Dai da alama sai na makara. Hawa, wai wace irin rayuwa ce wannan dan Allah dan Annabi? Kina kallo sai abin da nake ina ta kiranki, ina ta kiranki, an na fito kin kisa ki fito mu tafi. Hawa, Hawa, wai kina ina ne? Dan Allah ki fito mu tafi. Hawa, Hawa, ya haka?
Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi shiryawa ne duk yanda ka kai ga sauri sai lokaci ya ƙure maka.
Amma ya dace irin wannan tsakani da Allah kullum sai ne magana akan abin nan. Kin san fa gurin nan da nisa. Sai na kai ki ma'aikatar ku sannan fa zan wuce yanzu in tafi tan ma'aikatar. Ga gosulo a cikin garin nan. Ba ni da wani lokaci da zan tsaya in dinga miki maganganu. Ya dace a ce fa a matsayin ki na matar aure, kafin a ce na tashi kin tashi kin shirya min komai. Ki shirya kanki, ni ma ki shirya ni. Shirin ki da nawa duk a hannun ki yake. Ke miji fa in kaga kazamin miji fa matarsa ce kazama. Ya kamata a ce komai matarsa take wa mijinta. Amma tsakani da Allah a ce ni zan tashe ki da asuba, ni zan baki burushi in ki wanke baki. Tsakani da Allah in shirya miki abin da zaki sannan mu zo mu tafi gurin aiki. Ya rayuwa ta dinga yi wa haka? Kuma gashi kin fito mun abubuwa baki gama kikin tsaya ba. Zan fita da ke ne haka babu mayafi. Kin san ƙofar gidanmu ne daga ka fita ka abin nan. Ko kuwa?
Ni matsala ta da kai mita. Kawai dan za ka kai ni gurin aiki sai ka yi min gori? Ni ga shi ma ka ji har na yi mantuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ya sauri ki shiga ki fito.
Ina zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Ka tafi.
Ni nake ma kamar ba zan iya zuwa wurin aikin ba. Cikina ne yake ciwo.
Amma kin san ba za ki tafi ba, kika zaunar da ni fi sabilillahi. Ya za a dinga rayuwa irin wannan ne dan Allah dan Annabi?
To cikina ne yake ciwo.
Wurin aikin nan fa kin san fa da yanda fa aka yi ya aka samu aikin nan. In na shiga na fita aka yi tafa min abun nan. Kuma aikin ma ba za ki je ba sai kin zo kin ja kalula kuma ki riƙa ja min wani sabon aikin sabo tsakani da Allah. Kuma ni kin zauna da ni ban tafi na ba sannan kuma ki zo ki ce min kuma duk wannan delay din ki ce da ni wani kin fasa zuwa. Shikenan. Nagode.
Au. Na manta muna da screen. Bari ina zuwa.
Ayyo Allah. Ayyo Allah na. Kai. Shikenan. Ina jira.
Ko salama babu za ka fito?
Yaya?
Kar ka dane ka samo gida ba ya abinci ba.
Kamar yaya? Wannan wani sabon salo ne kuma gemu a kafaɗa. Eh? To
Saboda babu ashana.
Ashana kuma?
Eh.
Haba da Allah kai. Subhanallah. Yanzu ke saboda Allah ashanan ma shikenan sai an tambaye ni? Ke yanzu ba za ki iya kukutawa aljihunki ki sai ashanan nan ba?
Mai gida na ranta maka baka biya.
Hai, hai, amma dai gaskiya Salama baki ba. Ya za a yi saboda Allah girkin nan fa in fa kika dafa fa ba ni kaɗai fa zan ci ba har da ki. Shikenan? To shikenan in na fita yanzu zan aiko da ashana. Shikenan?
Na manta sabulun wanka ya ƙare.
Na kwata-kwata kwana 3 har kin ke ko wanki kike yi da sabulun nan ne dan?
Haba mai gida, ba fa ni kaɗai nake wanka da sabulun nan ba fa, kai ma fa kana yi.
Wanka kike, ni ma ina wanka da shi amma mu biyu ne. Ai ya isa a ce sabulun nan fa saboda Allah in na ka sabulu a ce yayi sati 2. Amma shikenan ina gani dai duk yanda aka yi in bana nan ma wanki kike yi da sabulun. Shi yasa nake jin kayanki suna ƙanshin sabulu.
Ni ba wanki nake da shi ba, iyakaci na wanka ne.
Ba ya za a ce sabulu kwana 3 ya ƙare, haba dan Allah dan Annabi.
Yayi kwana 3 ma wani ma ba wuce kwana 2.
Yanzu baki da ba sabulun kika yi wanka?
Watsa ruwa na yi. Ba sabulu na yi wanka.
Kai, to kin ga. Zauna hakan shi ma dai na ji ba yanda zan yi. Zan taho da sabulun.
Oke, na manta ma ba da kuɗin mai biredi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ina kike so in saka kaina ne? Ye? Ke saboda Allah kullun cin biredi gayam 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 gayam. Kin zama wani aboki na? Eh?
To mai gida ka so da yawa man ka ajiye. Ka ajiye.
Kinga. Na san dai yanda zan yi. Zan wa tufkar hanci insha Allah. Zan Kai inna lillahi dan Allah dan Allah kinga sai na dawo.
Akwai sauran magana ne na. Ai zaman ka nake yi dole ka biya ka dawo.
A'a. Kin fito?
Wallahi kin gani.
Amma baki shigo da wuri ba.
Ke dai bari. Wallahi rayuwar nan ta yanzu talaka yana cikin wahala.
Kamar ya ƙawata, me ya faru?
Kin san tunda na fito daga gida ban samu abin hawa ba? A ƙafa na dinga tafiya sai da ƙyar na samu sannan na ƙaraso. Biki gani da a gajiye ba? Wahalar da na shayo ƙawata wallahi ban san adadanta ba.
Kash, amma na tausaya miki. Ga sha ofis ina an ƙara sa ido akan waɗanda ba sa zuwa da wuri. Yanzu baki ga yadda na sha fama akan na gama komai da wuri don na fito tare da mijina. Ni kaina na san da ba tare muke fitowa da shi ba da na sha wahala.
Ƙawata kenan. Ni da bani da wanda zai ɗauko ni? Wallahi wani zubin ma in na yi tunani sai in ji kamar na haƙura da aikin nan saboda takurar ta yi yawa.
Wanne irin ki bar aiki? Samu za ki ke ma ki yi aure. Ko ki samu wani saurayin da zai ringa kawo ki. Sai ki wajabta mai kullum ya ringa kawo ki. Me amfaninsa?
Ƙawata, banda abinki, wani namijin zaki dinga samu kullum ya dinga kawo ki gurin aiki? Yau da gobe fa sai Allah. Ko mijin naki ne ma ai sai kin yi da gaske. Ki ƙawata, ban baki labari ba. Ƙawata, kina ji na?
Ina jin ki. Ba ni labari na sha.
Ina Sani?
Na ofis ɗin nan?
Shi fa in gaya miki.
Aha, ina ji.
Ah. Amira, Amira.
Sani.
Ya garin?
Wallahi gari lafiya lau, ya aiki?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Wai na ji an ce ke fa za ki ɗauki ɗaukan dashi.
Eh, ƙwarai kuwa ni zan ɗauka.
To alhamdulillah. Dama abin da ya sa tuntun nake ta son ma in ganki tun da na ji wannan labarin. Saboda ya kamata a ce da kin ɗauka ki zo mu zauna mu tattauna akan wata magana in baki shawarar yadda zaki da su.
A'a, Sani, ni da kuɗi na kuma sai ka bani shawarar yadda zan yi da shi? Ba kuɗi na ba ne, ai na san abin da zan yi da shi.
Yau ban da abinki Amira, ai na ga cewar kin ga da yadda kike shan wahala kike zuwa wajen aiki. Ni ma nake shan wahala nake zuwa wajen aiki. To me zai hana mu haɗu guri ɗaya? Kin ga ai zai fi amfani.
Ok, na gane abin da kake nufi. Ma haɗa kuɗi da kai mu sai mota ko?
To bari in miki gwari-gwari ki gane. Ya kamata a ce fa kin ga ni kaɗai ne, ke ma ke kaɗai ce. Na ga me zai hana da irin wahalar da kike sha, ga matsi ga rana, kina shan wahala wajen neman abin hawa ma. Kin gane ko? Ga kuma irin matsi da ake samu a wajen aiki na cewar lalle lalle mutum ya zo da wuri. Kin ga da yawa kikan samu ki makara. To sai nake ganin me zai hana a ce mun daidaita.
Me kake nufi ne?
Yawwa, abin da nake nufi idan kika ɗauki wannan kuɗin kin ga sai ki bani. In ya so kin ga ai kin ga gaba ɗaya dai in al'amarin ya yiwu gurin ki za su dawo kuɗin ma. Kin ga idan ɗauka ta ta zo shi kenan daga baya kin ga ko a hankali sai na dinga biyan ki.
Aure? Amma wallahi Sani ka bani mamaki. Kai yanzu ba za ka iya yin aure ba har sai an ɗauki kuɗi an baka sannan za ka yi?
Yo ina laifi? Wannan ai shine tuwo na maina.
To, amma wallahi Sani ka bani mamaki. Yanzu in sha wahala in tara kuɗin na wata da watanni, kawai kuma yanzu ka zo min da zaton wai in baka kuɗi za ka aure ni, an gaya maka ban da manema ne?
Wai ke Amira kina nufin wai baki yadda ba ne?
An ki wayan.
Baki yadda ba kenan.
A'a. Kaga dan Allah ba na hanya in wuce.
A'a, haba Amira. Ki gane fa wannan abun. Wannan fa abin taimakon juna ne. In saboda Allah idan kika bani wannan kuɗin, ai kin taimaki kanki. Kin taimake ni. Ko ba haka ba ne ba, tunda dai ɗauka ta bata zo ba, kin gaba idan fa kika bani kuɗin nan, ba fa kyauta za ki bani ba. Rance ne, kin gane ko? Tunda dai ai ko a harkar kamfanonin duniya ai ana karɓar rance. A zo a kafa kamfani. To mu ma kin ga ai kamar masu kafa kamfani ne, ko ba haka ba ne ba?
To. A wurin ma da kafa kamfani ka gani dai ka bani hanya in wuce.
Warai kuwa, a'a da Allah ki tsaki ji. In saboda Allah in kin bani kuɗin nan a hankali a hankali zan dinga biyan ki bayan kin shiga.
A'a.
Kin ga fa ni ne facinki, ni ne shanki, ni ne sutura, ni ne komai fa. In kika bani kuɗin nan ma ƙarshen ta kin ga in ma da cewa za a tsaya a lissafi ai sai kin daɗo wasu.
To kuma sai aka ce maka da kuɗi na zaka ci da ni ka sha da ni ka tafatar da ni ko?
To amma ai biyan ki zan kin ga fa. Ina fa ganin fa idan Allah ya sa fa al'amarin nan yayi kika ji daɗin zama ba fa wani abu ba ne ba ki ban mun su.
Kuɗin nawa?
Eh, ƙwarai kuwa.
In ban maka. To kai yanzu ta aka yi maka bani da wanda nake so ne? Babu kuma wanda yake so na?
Ayu kuma haba Amira, tausaya miki nake yi fa na gaya miki.
Kamar yadda kin ga nake ganin kina wahala, ko ba gaskiya bane ba? Yanzu yau saboda Allah yau yanda kika zo na daɗe ina tausaya miki yanda naga kin zo ɗin nan. Sai naga ai ya kamata a ce na taimaka miki komai a kare maganan nan ta das. Kin gani ki dinga zuwa ofis ɗin nan a mutunce.
Ka ga malam, duk fa daɗin bakin ka ba zan yi da ba, kawai ba na hanya na wuce.
Ye? Kin wa kanki. Inda kin bayar banda ma abun nan na banda ma abun mace. Ke da za a taimakawa kina wahala kina abun nan ke za a taimakawa inda Allah na tuba inda kin san mutuncin hakan ma ai da gaba ɗaya ko da ban tambaya ba ma ai sai ki ɗauka ki bani.
Lallai fa. Amma me zai hana idan ba abin da zaki sai mu tafi gidana ki huta, dan mu sai ki tafi gida.
A to ba damuwa, sai mu tafi tare. Dama kin ga yau ba wani aiki za a yi ba tunda muka zo ko fayil ɗin ba a kawo ba. Kawai sai mu wuce idan mun gama abin da muke yi ko? Ba a kawo ba.
To, kuma duk a zaman da nake ta kenan ba abin da suka kawo.
Na gajiya.
Ai zan.
Alhamdulillah.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
An tashi kenan.
Ƙwarai ko wallahi.
Eh, ni ma wato mutuniyar na zo ɗauka hanyar nan ta ku ba ta da daɗi ne.
Allah sani.
Banda dole ba dan matata bace wannan ofis ɗin naku da ban zo shi ba. Amma haga in zo da safe in zo da yamma yaka ce shan ƙwayar bature.
Allah sani.
Eh, ita nake so in ɗauka mu tafi.
Muke da su suka fita.
Kamar ya?
Na zata ma ko kun yi waya ne za ta je ko gidan suna haka. Da su suka fita.
Ya za ta yi min haka? Sai zabga mata kira nake, na kira ta ya fi so 70 gaba ɗaya bata ɗauki wayar ba. Kuma da ta ce da ni in zo in tafi da ita da ta san cewar za ta tafi kafin na zo, ai da kaga na huta ko ba haka ba?
Allah sarki, ai ka san yanayin network ɗin namu sai a hankali.
Tsakani da Allah su mai sa matan nan ba sa mana adalci ne a dinga abu ɗaya a dinga abu ɗaya a zo a kawo ta a zo a mai da ita. Nayi abun nan gosulu motoci na tsaya nayi gumi yau ya fi duro shida saboda tsabar shiga da fita. Wannan zamanin abubuwa sun yawa, daurewa kawai ake in je na gurin neman kuma sannan sake biyowa ta nan gurin ko mai kwanta gaya min kaga nayi zuwan banza dai kenan a
A'a ba kai ba. To ni ma ina gani tun da dama na tashi kamata yi na bi ka domin in samu sauƙin tafiya. Yawwa da Allah mun ci ɗan jira ni.
Mata neman halak da wuya.
Barawo ya ce haram ɗin ma ba daga baya ba. Ai ni wallahi kin ga ina yin aure zan aje wannan wahalar. Kwanciya ta zan sai dai kawai a nemo a bani.
Ni ma nakan yi wannan tunanin. Idan ka ce ka zauna, komai sai dai ɗa namiji ya maka. Kana tare da wahala da ɓacin rai.
Komai sai ce jira jira. Bari na je na ɗora mana abinci, ke kuma ki shiga kiwonka.
Dama wallahi kin ga kamar ane min sirace na ruwan zafi a jikina. Bari in je in dan watsa na sha iska.
Gajiya ce. To, ya kamata ki shiga?
Wato sanin kanka ne Sani. Mu ɗin nan da muke ma'aikata, matan mu ma'aikata, ba ma samun kulawa irin yadda ku da kuke da mata mazauna gida kuke samun cikakkiyar kulawa.
Kabiru kenan. Ai bari in gaya maka. Ku fa kuke da cikakken iko. Kuke yanda kuke so. Ba kamar mu ba. Mu ainan da kake gani muna auren matan gida, kaga matsalarsu tana da yawa fa. Daidai da dukkan abin da suka ga cewar za a siya na harkar gida, kai a shanan nan sai an ɗora ma ka zo ka biya ta, ko kuma ma dai a ce an siya an karɓo bashi za ka biya. To amma kaga ku kuwa da kuke auren ma'aikata, duk yan wasu abubuwa da za ta zo kai an kwannan ma hawa za ta zo ta ɗora maka ba. Ba za ta ɗora maka wata hidima wacce tafi ƙarfinka ba, illa abin da ya zama cewar farilla a kanka shine za ta yi. Kaga shi isa fa ni ɗin nan da ka gani akwai wata a nan gurin aikinmu, shi isa nake so na aure ta, domin na san babu wata matsala da za ta kawo min dukkan wani abu. In ta ga dama ma sai ta siyo min katan ɗin taliya.
Kai baka san irin waɗannan matan ba ne. Kai tunaninka wata ashana, ai in gaya maka matan nan ba duka ne suka tare suka zama iri ɗaya ba. Ni dai musamman ma akan tawa. Ai duk in kana tunanin wani wai dan tana aiki wai za ta ɗauke maka wani abu, ba sa yi. A banza wai talaka ya girma sarki. Kuɗin su fa nasu ne. Nasu nasu ne. Naka kuma nasu ne. Ba inda suke tafi da kuɗin su illa siyan gwal, siyan fili, siyan wasu abubuwa na banza da na wofi. Karkari dai a sai fili a tara a gina gida a zo a saka yan haya a zo a karke da rigima, ai ta masifa da damban tashin hankali, ba cin kuɗin suke yi ba. Yanzu magana da nake maka, kaga yanzu ga nan nan ita na zo ɗauka ban same ta ba. To kar kai mamaki yanzu idan na koma gida zan zo in tarar da ita tace da ni ta gaji, ta yi wannan ta yi wannan tare da gurin aiki, abincin da zan ci ƙarshen ta da ni da ita ba mamaki sai na je na siya.
Subhanallahi. To abincin naka ne ya ƙare?
Wani irin ya ƙare? In ka je gidana ina da abinci ya kai na wata 5 a ajiye. Kawai dai hujjar ta ce da ni ta je gurin aiki ta gaji. To wanda in haka ne ya kamata a ce idan ta je gurin aiki ta je ta dawo, wannan gajiyar bai kamata ta hana abin nan ba, tunda na ba da dama a je aikin kansa. To ya kamata a ce na samu sauƙin wani abu, to ba na samu ko guda ɗaya, ba na samu ko nasi, sai tashi hankali. Ni ta makarar da ni sai na tsaya ni fa zan tashe ta. Ya kamata a ce matar mutum ita take tashin daga bacci, amma ni zan tashe ta in jira ta ta shirya sannan ɗauko ta in kawo ta gurin aiki in sake koma. Ya ka ce mai neman gafara fi sabilillahi. Wannan wahalar har da me ta kama.
Turƙa shi. Ashe dai tsuguna bata ƙare ba. Lalle wato wannan ya zame min ishara kuma ka ankarar da ni. Gaskiya zan koma in ci gaba da riƙe matata ta gida. Na haƙura da wannan. Wato sai yanzu na gano cewar fa akwai matsala. Wannan ɗin nan da nake nema a wajen aiki, idan na sake ma na aure ta, matsalar da zan fuskanta sai ta fitar matar gidan. Saboda kaga ta san samuna, ta san albashina. Saboda haka ita ce za ta dinga gallaza min ma, ta ce min ta san lokacin da na ɗauki albashi, ta san lokacin da ko menene yake zuwa.
Ai wannan duk san banzan naka da kake tunanin zaka auri ma'aikaciya ka samu sassaucin kuɗi, kai wa banza, ba abin da za ta yi maka. Ka nemi iya naka, matarka ta gida ka je ku lallaba ku zauna lafiya.
Na gode, na gode. Allah ya kiyaye. Allah ba mu alkhairi.
Wani tambaye ki Amira.
Ina jin ki.
Yanzu aka ce adashin su Fa'iza wai 300,000 ɗauka?
Haka ne ƙawata, har sun biyo Saratu ɗaukar farko.
To. Kin san da ina cikin adashin nan kin san ɗauka ta me zan siya? Mota.
Dan Allah.
Wallahi.
Ihu, sai babbar yarinya. A'a. Mota dai.
Mota. Ai yanzu ba ki da mota ina. Ba wahalan ma zuwa wurin aiki. Haba.
Lallai ka.
Mota.
Assalamu alaikum.
A'a, wa alaikum assalam. Bye bye. Zan dawo. Amma yau da wuri haka?
Na riga da na gama ayyukan da ya kamata na yi, kuma ke gashi an je a taho da ke, ke kuma kin tashi kin yi wani kin taho ki kin bani, ke kika wahalar da ni ma ba dan haka ma da ta ma na riga na dawo. Kika ƙi kin min waya, da kin gaya min kin ci da ni Eh, gashi gashi, ai da kin ga na riga na.
Na manta ban gabatar maka da ƙawata ba. Sunanta Amira Shehu. Tare muka yi makarantar shekara. Kuma daga baya sai muka haɗu gurin aiki. Amira, wannan shine my sweetheart.
Ina wuni?
Lafiya lau. Hauwa, ni fa wannan duk dogo gabatarwa na jima da ganewa. Ya kamata a ji da ni. Yunwa nake ji sosai.
Kash, kash. Gashi kuma ni wallahi mu biyu na dafa mana abinci. Ban san za ka dawo da wuri ba. Ka san me za a yanzu? Ka yi haƙuri ka je restaurant ka siya ka ci. Ka ji?
Amma ƙawata, ya kamata fa nima in wuce ko? Ai na gode.
A'a, tafiya za ki?
Mm.
Honey? Da Allah ka ɗan rage mata hanya, kaga tafiyan ƙafan ba daɗi. Sai ku tafi tare.
Ka zo mu tafi.
Ki je gida ma bari in ɗan kwanta in huta.
To shikenan sai mun yi waya.
Aha.
Ƙawata, wai na ce da ma har yanzu ana samun mazaje irin wa'annan?
Ya kai?
To ai na ga ƙawata sai abin da kika ce ne.
Ana samu mana.
To kin ga shikenan dai sai mun haɗa a ofis.
To shi ke. Allah ya kyauta miki.
Sannu mai gida.
Yau, to, to, to. Sarkin bani bani. Na dai riga na biya dukkan wani abu dai ko? Babu sauran wani abun nan. Shikenan dai ai. To,
Wannan kuma ya kai katara.
kamar yaya? Me na tara?
Ka fi ni sani.
Wani irin na fi ki sani? Me kike so ki gaya min ne?
So nake ka bani kuɗin faɗar kishiya, ni zan je in siyo abina da kaina, bana so kowa ya siyo min. So ni zan siya da kaina.
Faɗar me?
Kishiya.
Ce miki aka yi aure zan yi?
To abun duniya kuma?
To wai shin wani munafikin ne ya gaya miki cewar zan yi aure?
Kai dai mai gida kawai dai ka fito firi ka faɗa min gaskiya.
Kin ga?
Maganar duniya baya ɓuya.
Da Allah inda wani ragowar bashin ki ne da ya makale ki fito ki gaya min, babu wani biye-biye, kin gane ko? Ba na son kumbiya kumbiya da wani kulumboto fa. Ki fito firi kawai ki gaya min abin da yake zuciyarki, amma ba wani magana kishiya ba.
Ba komai mai gida, kawai buƙata na ka bani kuɗin nan. In je kasuwa in siyo kayayyaki na da kaina, ba sai kowa siyo min ba, in siyo wanda raina yake so.
A'a. To shikenan, ai ba dole ba ne ba ko? In ma gaske ne, in ma gaske ne zan yi auren nan, ba fa dole ne ba in baki wayannan kuɗin ba.
Wallahi dole. Dole ne kuma hakkina ne. Ni da kai ma muka ƙare a cikin gidan, baranta na kace zaka sake aure.
To.
Kamar akan ashana ma muke karewa.
Ah, to ni kuma ai dalilin da yasa kenan zan ƙara auren nan. Ko ba haka ba ne ba? Saboda ke ga yanda kika layin da kika ɗauka, ni kuma ga layin da na samu. Ko ba haka ba ne ba? Ai taimakon juna ne ni da zan yi auren nan ba. Ko ba gaskiya ba ne ba?
Ka ni da shi.
Wani irin naci da shi?
Ni dai kuɗin nake buƙata ka bani.
To ba ni da kuɗin.
To wallahi akwai ƙaramin yaƙi a cikin gidan nan. Ko kana so ko baka so.
Ƙaramin yaƙi? Ƙaramin yaƙi?
Eh.
Ina bindigogin suke?
Ana yaƙi ko ba bindiga.
A'a, ba da ni ba amma. Daidai ki yaƙin ki ke kaɗai. Kin ji ko?
Da
Yaƙin ki dai dama ki zo ki ce min babu a kaza, kina bi na kaza, to yanzu na saɓule salin alin karatun yankan jaki. Saboda haka na riga na gama abin da zan yi. Kin gane? Saboda haka hurumin aure na ba abin da ya shafe ki a ciki. Saboda haka ai ba a hadisi aka rubuta ba cewar wai idan mutum zai yi wa aure sai ya faɗi wani faɗa kishiya. A'a, to in mace in kishiyar ta mutu kenan, shi kuma kuka za a zo a saki ki kenan.
wallahi baka isa ba sai ka bani kuɗi. Yanda zaka mata kaya haka ne ma kazalika zaka ban kuɗin shiga kasuwa in sayi abina.
Sai ki bari sai ta shigo gidan. Ko? Sai ki bari sai ta shigo gidan.
To ni dai kuɗi nake buƙata.
Kinga, Allah ni kinga ina.
Wallahi ko kana so sai ka zo ka ban.